الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen gano hukunce-hukunce waɗanda babu su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar haɗa su da waɗanda suke irinsu a wancan zamanin. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya samu natsuwa lokacin da yake aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi ko kuma yake hannuwa daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana shi. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci zai tabbatar mana da yadda cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi sauƙi a cikin shari'a. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah Maɗaukakin Sarki bai yi nufin kunci ba a cikin wannan shari'ar. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi nufin sauƙi ne, ya yi nufin kuma mutane su samu jin daɗi su kuma samu annashuwa. Masu mu, idan ba a manta ba, mun faro bayani game da manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin halifofi shiryayyu, inda muka yi bayanin yadda Saidina Abubakar ya kiyaye addini da kuma yadda ya kiyaye rai da kuma yadda ya kiyaye tsatso da yadda ya kiyaye hankali da kuma yadda Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya kiyaye dukiya, wacce ita ce ta ƙarshe a cikin ad-daruriyatul khams, waɗanda rayuwar duniya da ta lahira gaba ɗaya ta ɗoru ta kuma ɗamfaro a kansu. Mun faro bayani game da halifa na huɗu bayan mun gama halifa na uku, wato Saidina Uthman radiyallahu anhu, inda muka yi bayanin yadda Saidina Aliyu radiyallahu anhu ya kiyaye addini da kuma yadda Saidina Aliyu radiyallahu anhu ya kiyaye rai da kuma yadda Saidina Aliyu radiyallahu anhu ya kiyaye tsatso. Mun fara bayani kenan akan tsatso, sai kuma lokaci ya yi halinsa. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi baiwa ga bayi ta inda ya sanya su suna da nasaba, wacce wannan nasabar take kaiwa zuwa ga Annabi Adam. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, kuma da ya halicce ku daga rai guda ɗaya ɗin nan ya watsa mutane maza da kuma mutane mata da yawa daga wannan ran. Saboda haka idan ka kalli mutane gaba ɗayansu, za ka ga cewa gaba ɗayansu sun taho ne daga Annabi Adam. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa suratul Hujurat: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ya ku mutane, tabbas mun halicce ku daga namiji da kuma mace, wato Annabi Adam da kuma matarsa na Hawwa, wacce ita ma aka halicce ta daga jikin shi. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa waja'alnakum shu'uban, kuma muka sanya ku kuka zama dangi dangi, wa qaba'ila, muka sanya ku kuma kuka zama ƙabilu, lita'arafu, ba don wani abu ba illa saboda ku so juna, illa saboda ku san juna, wanda sanin juna shine zai sanya ku so juna ku kuma yi mu'amala a tsakaninku. Saidina Ali radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da wannan hikima ta shari'a Addinin Musulunci, wato inda ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da kiyaye nasil ɗin mutane ta hanyar kula da yadda shari'ar addinin Musulunci ta yi ƙoƙari wajen bawa wannan kafa ƙarfi yadda ya kamata. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, kamar yadda aka rawaito hadisi, an taɓa zuwa masa da Shuraiha Alhamdaniya. Saboda haka sai ya zama cewa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yake tambayar ta game da abin da ya faru, saboda wasu sun kawo ta a matsayin cewa ta yi zina, don haka ita kuma tana da miji. Saboda haka sai Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yake cewa da ita: la'alla rajulan waqa alayki wa anti na'ima, babu mamaki wani ne ya faɗa miki a lokacin kina bacci. Qalat la, sai ta ce a'a. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yana so ya bata mafita. Qala la'allaki istakrahaki? Qalat la. Yace babu mamaki wani ne ya takura miki. Sai ta ce a'a. Qala la'alla zawjaki min aduwwina hadha ataki fa anti takrahina an tadulli alai. Sai yake cewa da ita babu mamaki ƙila wani ne cikin abokan gabanmu ya zo ya kwanta da ke, ke kuma ba kya so ki zama cewa kin nuna inda yake. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya dinga yi mata talƙini har dai ta nuna cewa ita fa zina ta yi sosai. Saboda haka sai Sayyidina Aliyu ya umarni da cewa a tsare ta. Falamma wada'at ma fi batniha akhrajaha yawm al-khamis. Lokacin da ta haifa abin da yake cikinta, sai Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya fito da ita a wata rana Alhamis. Fadarabaha mi'a, sai Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya yi mata bulala 100. Wa hafara laha yawmal jumu'a, sai kuma ya sa aka yi mata rami ranar Juma'a. Wa ahatan nasu biha, ya sa mutane suka kewaye ta. Wa akhazul hijara, suka ɗauki duwatsu. Faƙala laisa hakaza rajim idan yusibu ba'dukum ba'dan. Ya ce a'a, ba haka fa ake jifa ba, idan kuka yi irin wannan jifan to sashin ku zai jefi sashi. Sai Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yake ce musu ku yi irin yadda ake yin sahun sallah, wani sahun yana bayan wani sahun. Thumma qal, sannan ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, ayyuma imra'atin ji'a biha wa biha habl, duk matar da aka zo da ita a tare da ita akwai ciki, aw i'tarafat, ko kuma ita wannan matar ta yi ikirari da kanta cewa tabbas ita ce ta yi wannan zinar, fal Imamu awwala man yarjum, liman zai zama shine farkon wanda zai yi jifa, thumma nas, sannan daga baya sai mutane su yi jifa. Wa ayyuma imra'atin ji'a biha, haka nan duk wata mace wacce aka zo da ita ko kuma wani namiji aka zo da shi a matsayin cewa ya yi zina, fahi shahida alaihi arba'atun bizina, sai aka samu mutum huɗu suka yi masa shaida cewa ya yi zina, fashuhudu awwalu man yarjum, su waɗannan shaidun su ne farkon wanda zai yi jifa, saboda jifan da za su yi shi zai nuna gaskiyar abin da suka faɗa. Thummal Imam, sannan sai shugaba, thumman nas, sannan sai ragowar mutane. Thumma rajamaha, sai Sayyidina Aliyu bayan ya gama wannan jawabin sai ya jefe ta. Thumma amarahum, sannan sai ya umarce su, farajama saffun thumma saffun, sai sahun gaba ya faɗar jifanta, sannan wanda suke bin sa su ma suka jefe ta. Thumma qala if'alu biha ma taf'aluna bi mautakum, sannan sai Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya ce da ragowar mutane, ku yi irin abin da kuke yi wa matattunku, ku yi mata irin abubuwan da kuke yi wa matattunku, ma'ana ku yi mata wanka, ku yi mata sallar jana'iza da sauransu. Idan muka kalla a nan gurin za mu ga cewa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari sosai wajen kiyaye tsatso.
Inda aka samu mace wacce ta yi zina, kuma Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya jefe ta, kuma ya sa mutane su ma suka jefe ta. Tabbas wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana girman Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, kuma wannan shi zai ƙara fito mana da irin yadda waɗannan halifofin shiryayyu suka tsaya tsayin daka wajen su ga cewa sun tabbatar da addini, saboda tsayar da haddoji na shari'a shine abin da yake taimakawa wajen a ga cewa an tsayar da addini kuma komai ya fita kamar yadda ya kamata. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani ne game da manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, inda muka ji yadda yake kiyaye addini da kuma yadda Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yake kiyaye rai da kuma yadda Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yake kiyaye tsatso. Abu na gaba wanda za mu yi bayani shine irin yadda Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yake kiyaye hankali. Kamar yadda muka sani, hankali yana daga cikin manya-manyan abubuwa masu mahimmanci a cikin rayuwa, saboda hankali shine yake bambancewa tsakanin ɗan adam da kuma dabba. Sannan hankali a ƙarƙashinsa ne Allah Maɗaukakin Sarki yake sanya wa mutum nauyi, saboda in mutum ba shi da hankali to abubuwa suna saraya a kansa. Wannan shine dalilin da ya sa idan muka kalla za mu ga cewa a gurare da yawa Allah Maɗaukakin Sarki idan zai yi magana to yana haɗa wannan maganar da masu hankali. Za ka ji Allah yana cewa afala taqilun, afala yatadabbarun, inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun, inna fi dhalika laayatin liulil albab, inna fi dhalika laayatin liulil nuha. Duka waɗannan abubuwan Allah Maɗaukakin Sarki yana kira ne zuwa ga masu hankali. Zaka ga wani lokacin Allah yana yawan rufe ayoyi da hankali ko kuma kira ga masu hankali. Wannan yake nuna mana cewa hatta shari'o'in Musulunci to ana alaƙanta su ne da waɗanda suke da hankali, saboda duk lokacin da ya zama mutane ba su da hankali to ba za su iya fahimtar komai ba. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rufi alƙalamu an thalathatin, ma'ana an ɗauke alƙalami daga mutum uku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an ɗauke alƙalami daga yaro har sai ya yi mafarki, sannan an ɗauke alƙalami daga mahaukaci har sai lokacin da ya zama ya samu hankali. Wannan ya sa addinin Musulunci ya haramta abubuwa ya kuma shar'anta abubuwa ba don wani abu ba illa saboda kiyaye hankali. Daga cikin abubuwan da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya yi domin ya kiyaye hankali ya kuma ba shi mahimmanci shine abin da Ata ya rawaito daga babansa cewa anna Aliyan daraban Najashiyya al-Harithi ash-sha'ir shariba al-khamra fi Ramadan فضربه 80 ثم حبسه فأخرجه من الغد فضربه 20. Akwai wani mutum da ake ce masa Najashi, wanda mutum ne mawaƙi, ya sha giya a Ramadan. Saboda haka sai Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya yi masa bulala 80. Bayan ya yi masa bulala 80 sai kuma ya tsare shi. Washe gari ya sake fitowa da shi sai masa bulala 20. Sannan sai yake cewa na ƙara maka bulala 20 ne ba don wani abu ba illa saboda jara'arka da kuma cin abinci da ka yi a watan Ramadan. Don haka bulala 80 ita ce haddin, amma bulala 20 wacce na ƙara maka to na ƙara ma ne ba don wani abu ba illa saboda irin yadda baka ji kunyar Allah subhanahu wa ta'ala ba ka sha giya a Ramadan. Yana daga cikin abin da aka rawaito daga Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu wanda yake nuna irin jajircewarsa da kuma kulawarsa da hankali shine abin da aka rawaito cewa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya kalli wata alƙarya, sai ya tambaya ya ce wannan alƙaryar fa? Sai aka ce ai wannan alƙaryar wani gari ne wanda ake kiransa Zurara.
Wani gari ne wanda ake kiransa Zurara, ana siyar da giya a cikinta. Saboda haka sai Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya ce a kawo masa wuta. Da aka kawo wuta, sai Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya ce a kunna wa alƙaryar nan wuta, fa innal khabitha ya'kulu ba'dahu ba'dan fahtaraqat. Yake cewa saboda abin da yake mummuna to sashinsa yana cinye sashi, don haka aka ƙona alƙaryar har ta ƙone gaba ɗaya. Don haka Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya yi wannan aikin ne ba don wani abu ba illa saboda ya zama izina ga mutane, illa saboda giya tana daga cikin manya-manyan zunubai, saboda giya tana tafiyar da hankali, sannan kuma giya tana kautarwa daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda kuma giya take hana sallah, sannan kuma giya tana gadar da zunubi da kuma sanya gaba da ƙiyayya a tsakanin mutane. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Ma'ida yana cewa: ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, tabbas giya da caca tabbas dauɗa ce daga cikin aikin shaiɗan, don haka ku guje ta saboda ku samu rabo. Inna ma yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah. Tabbas shaiɗan yana so ne ya shigar muku da ƙiyayya da kuma gaba a tsakaninku a cikin giya da kuma caca, don haka shin ku za ku hannu? Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta giya ne ba don wani abu ba illa saboda ɓannar da take ciki. Shi yasa kamar yadda aka rawaito daga Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yake cewa giya ita ce uwar zunubai. Yake ba da labari akwai wani mutum wanda wata mace karuwa ta taɓa yi masa dabara har ta shigar da shi gidanta ta kulle shi. Bayan ta kulle shi sai take cewa da shi yanzu abubuwa ne guda uku take so ya zaɓi guda ɗaya ya yi, ko dai ya sha giya, ko kuma ya yi zina da ita, ko kuma ya kashe wani yaro. Saboda haka shi bawan Allah da ya yi nazari ya duba da kyau sai ya ga a ciki wanda ya fi sauƙi shine ya sha giya. Wannan ya sa ya zaɓi ɗaukar giyar ya sa ta a bakinsa, amma da yake ita giya uwar zunubai ce, sai ya zama bayan ya sha giyar wannan ya sa daga baya ya zina da ita kuma har ya kashe yaron. Saboda haka giya tana daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda suke kaiwa zuwa ga ɓanna. Kuma abin da zai nuna mana hakan ya tabbatar mana da shi da kyau shine idan muka kalla muka tabbatar da cewa gaba ɗaya mizar ɗan adam da kuma abin da yake bambance shi da ragowar dabbobi shine kasancewarsa mai hankali. To kaga wannan sai yake nuna mana cewa duk lokacin da ɗan adam ya rasa hankali to zai iya yin hauka, zai kuma iya buga kurakurai, ya kuma yi abubuwan da ba su dace ba. Abu na gaba daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske waɗanda Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya kula da su a lokacin yana halifa shine kiyaye dukiya. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya ba wa dukiya mahimmancin gaske. Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa dukiya mahimmanci mai girma kuma ya sanya mutane suna son dukiya. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani, wa innahu li hubbil khairi la shadid. Tabbas shi ɗan adam ya kasance mai tsananin son dukiya. Allah Maɗaukakin sarki kuma a cikin Suratul Fajr yana cewa wa tuhibbuna mala hubban jamma, kuma kuna son dukiya so wanda yake mai tsanani. Wannan ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya uƙubobi masu yawa ga dukkan mutumin da ya taɓa dukiyar da ba tashi ba, kamar yanke hannun ɓarawo da kuma kashe ɗan fashi da sauransu. Dukiya tana da mahimmancin gaske, shi yasa wasu suke ce masa ƙashin bayan rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya alaƙanta wasu abubuwan na addini da dukiya, saboda yanzu idan mutum ba shi da kuɗi to ba zai iya yin wasu rukunan Addinin Musuluncin ba. Yanzu idan mutum ba shi da kuɗi, to babu yadda za a yi ya fitar da zakka har ya mutu. Hajji ma kuma zai iya gagarar shi idan ya zama ba shi da ko sisi. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana mahimmancin dukiya da kuma girmanta da kuma matsayinta a cikin addinin Musulunci a wajen kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masu mu, za mu je hutun rabin lokaci. In mun dawo, za mu yi bayanin irin yadda Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya bawa dukiya kulawa ta musamman.